أحفظ قرآني عسى يحفظني قرآني، وأرتقي في همتي ويرتقي بياني. يا رب يا رحمن، يا رب يا منان، وفق وجازي من سعى لخدمة القرآن، لخدمة القرآن، لخدمة القرآن، لخدمة القرآن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah da ya haɗa mu a wannan waje mai albarka na Afirka TV 3, wato dangane da ci gaba da barnamijinmu na ainihin kaifa tahfazul Qur'an, ma'ana ya za ka yi ka haddace Alƙur'ani. To a halka ta farko mun tattauna akan ainihin ma'ana ta Alƙur'ani a harshen Larabci da kuma harshe na shari'a, wato malaman shari'a. Sannan kuma mun tattauna dangane da wasu ainihin ilmummuka da suke kunshe a cikin Alƙur'ani ɗin. To kai tsaye insha Allahu za mu wasala dangane da wato abin da muka faɗa kan cewa abin da zai biyo baya shine ijazul Qur'an, wato yadda Alƙur'ani ya buwayi ainihin kafirai dangane da musu da suke a kansa. Wato buwayar Ƙur'ani ga ainihin kafirai, ko kuma abin da yake ba su mamaki da kuma yake wahalar da su, shine ƙunsar Ƙur'ani da abubuwa kamar haka. Na farko, Alƙur'ani yana ƙunshe da ainihin wato ba da labari akan al'amarin gaib, abin da bai zo ba, ba a gan shi ba, Alƙur'ani yana ba da labari a kansa, kamar misali aljanna da kuma wato tashin kiyama, kamar yadda Allah ke cewa ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Sannan kuma yana ba da labari akan aljanna, masalul jannati allati wu'ida almuttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibina wa anharun min asalin musaffa. Wannan labarai ne dangane da abubuwan da ba a gansu ba, amma ga Alƙur'ani kuma yana ba da labari a kansu. To wannan yana daga cikin al'amura da kafirai suke ainihin mamaki, yana ba da labari akan abin da ba a gansu ba, kuma al'amarin gaskiya ne kuma zai faru. Sannan daga ciki Alƙur'ani yana ba da labari akan ulum, wato ilimummuka, ta yadda hadda ilimi na zamani da abubuwan da za su faru da abubuwan da idan an haɗa su suna haifar da wasu abubuwa, misali ilimin lafiya, duk wasu daga cikin Alƙur'ani aka cirato su. Sannan ilimi na yadda mutum idan ya yi kaza zai yi kaza, diddi akwai misalai na ainihin wato ma'arif da Alƙur'ani yake ba da labari a kai, wanda wannan yana daga cikin abubuwa da yake sa kafirai suna mamaki, suna gaya za a iya zamanto haka. Sannan Ƙur'ani yana ainihin da ƙunshe da ainihin wato buƙatuwa na ɗan adam, wato hajatul bashar, yana ainihin ƙunshe da ainihin abubuwan da ɗan adam yake buƙace da su, yana kuma gaya masa dangane da yadda za a yi a ainihin wato sami halali, da yadda za a yi a sami harami, da kuma abubuwan da ya kamata a ci na halas da kuma na haram wanda ya kamata a gujewa, da kuma ainihin hatsarin shi wannan abubuwa da Allah ya haramta dangane da illar da za su yi wa masu ci in abinci ne, ko kuma illar da za su yi wa masu sakawa in abin sakawa ne. Saboda haka sai ya zama suna cikin shakka, sai ya zama suna cikin ruɗi, suna gaya za a yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da wannan Alƙur'ani wanda yake kunshe da wannan abubuwa, bacin mutum ne wanda aka haife shi a idansu. Har ma suna cewa wannan Ƙur'ani magana ce ta mutum, suna cewa in haza illa qaulul bashar, wannan Ƙur'ani magana ɗan adam ce, wato magana ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ta inda Allah maɗaukakin sarki ya ainihin wato jarrabe su shine kasancewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ummi ne, wato baya karantawa kuma baya rubutawa. Sai ya zama shine ya zo da Alƙur'ani ɗin. Inda ma mutum ne wanda yake yana iya karatu, ko kuma mutum ne mawaƙi kamar yadda suka ce Alƙur'ani waƙa ne, to da za su ce wannan mutum ya zauna ne kawai a cikin nutsuwa ya ƙirƙiro wata waƙa ko kuma ya ƙirƙiro wani labari ya bada. To amma manzo Allah bai kasance yana karatu ba kafin saukar Alƙur'ani. Shine Allah yake cewa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminik idhan lartabal mubtilun.
Wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin. Ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama, baka kasance kana karatun wani littafi ba kafin zuwan Alqur'ani din. Wala takhutuhu bi yaminik, sannan baka kasance kana rubuce-rubuce ko rubutun Alqur'ani ba ko rubutun wani ilimin muka kafin zuwan Alqur'ani. Da kana yin haka a wannan lokacin, idan lartabal mubtilun, da mabarnata sun yi kokonto dangane da zuwan wannan Alqur'ani. To sai ya zamanto ba haka ba ne. Sannan suna cewa wato wani ne yake zuwa yake koyar da shi. Walaqad na'lamu annahum yaquluna inna ma yu'allimuhu bashar. Allah yake cewa mu mun san suna cewa wato wani ne yake zuwa yake koyar da kai. Sai Allah yake cewa lisanul ladhi yulhiduna ilaihi a'jamiyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Harshen da suke ainihin ƙetare iyaka dangane a kansa, wato suke musu akai ko suke ilhadi akai, a ajami, ba larabci ba ne. Bi ma'ana wanda suke zato yana zuwa yana ainihin karantar da, yana karanta wa manzon Allah ɗin Alƙur'ani ba balarabe ba ne. Alhalin shi kuma wannan Alƙur'ani lisanun ne, wato harshe ne na arabiyyun mubin, wato na larabci mai ainihin wato karamci ko kuma mai bayyana ko kuma mai daraja. To wannan dai yana daga ciki ayoyi da suke nufi ko kuma suke nuna ainihin inkari na Alƙur'ani suna da yawa, kamar yadda a cikin Suratu Hudin Allah maɗaukakin sarki yana cewa am yaquluna iftara qul fa'tu bi ashri suwarin mithlihi muftarat. Suna cewa kai ka ainihin kirkiri wannan Alƙur'ani. Allah maɗaukakin sarki yake cewa to ka ce su zo da ayoyi guda 10 ko kuma surori guda 10 a cikin wannan Alƙur'ani. Wadu'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Ku kirawo wanda za su iya wato zuwa muku da irin wannan sura kwatankwacin surori guda 10 kacakal a cikin Alkur'ani, in dai har kun kasance kuna da gaskiya. Ma'ana in magana ce ta ɗan adam, ai kuma 'yan adam ne. In magana ce ta mutum, kuma mutane ne. Ku samu wasu daga cikin ku masu hikima su zo muku da aya guda ko sura guda 10 in kun kasance kuna da gaskiya. A wannan lokaci suka kasa. Sannan Allah maɗaukakin sarki ya sake ce musu am yaquluna iftara a wata aya kamar Suratul Baqara, am yaquluna tara qul fa'tu bi suratin mithlihi wad'u man istata'tum min dunillahi ko wad'u shuhada'akum. Allah maɗaukakin sarki yake cewa to tunda ba za ku iya sura 10 ba, ku zo da sura guda ɗaya. Ku zo da sura guda ɗaya wacce ta yi daidai da Alƙur'ani in har kun kasance gaskiya ne kan cewa wannan magana ta ainihin mutum ce ba maganar Allah ba ce. Nan ma suka kasa. Allah yake cewa fa in lam tafa'alu walan tafa'alu, in har ba ku iya ba a wannan lokaci, to walan tafa'alu, ba za ku iya taɓa iyawa ba. Ma'ana tun wancan lokacin na Larabawa masu fasaha da harshe da iya magana, in har ba su iya ba, to ko kafiran yanzu ma ba wanda zai iya, saboda wanda suka fi su fasaha da wanda suka fi su jin larabci, tunda Ƙur'anin balaraben Ƙur'ani ne, ba su iya ba, to na yanzu ma ba su iya ba. Shine ƙarshe dai Allah yake cewa qul la in ijtama'atul ins wal jin, ka ce musu ya manzon Allah, da mutane da aljannu su haɗu ala an ya'tu bi mithli hadha alquran, kan cewa su zo da kwatankwacin wannan alqur'ani, la ya'tuna bi mithlihi, ba za su iya zuwa da kwatankwacin irin wannan alqur'ani ba, walau kana ba'duhum li ba'din zahira, ko da ɓangare zuwa ga ɓangare suna taimakan juna, wannan ya kawo wani ɓangare, wannan ya kawo wani abu, a haɗa ayi alqur'ani, Allah maɗaukakin sarki ya ce ba za su taɓa iyawa ba. To wannan shine takaitaccen bayani dangane da gagaraba, wato gagarau da ainihin Ƙur'ani ya bawa, wato yake zama ga ainihin kafirai masu musu a kansa, masu kuma ƙin yin imani da shi, dangane da musunsu da suka yi kan cewa ba maganar Allah ba ce, magana ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kai tsaye za mu shiga topic wanda yake gaba, shine ya aka yi ko ta wace hanya Alƙur'ani yake sakkowa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ta wace hanya Alƙur'ani yake sauka ga manzon Allah? Na farko, saukar Alƙur'ani kala biyu ce. Akwai saukarsa daga Lauhil Mahfuz ila sama'id duniya, ita ce wacce Allah yake cewa inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, wato mun saukar da shi a daren kaddara. A wata aya kuma kamar yadda Suratul Dukhan ta ce inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin, lalle mun saukar da Alƙur'ani fi lailatin mubaraka, wato dare mai albarka, inna kunna munzirin, haƙiƙa mun kasance masu gargaɗi, in ji Allah maɗaukakin sarki, dangane da bayyana wa mutane Abubuwan da ya kamata su yi na alkhairi da kuma bayyana musu abubuwan da za su guda na shari don abin da zai biyo baya na sakamakon wannan aikin da suka yi. Fiha yufraqu kullu amrin hakim. A cikin wannan dare ake ainihin wato rarrabe kowane al'amari wanda aka hukunta. Wato wannan dare na Lailatul Qadr shine dare wanda ake ainihin wato bayyana abubuwa da Allah Maɗaukakin Sarki ya ainihin wato hukuntar da su na shekara, budget na shekara. A lokacin ake kaddartawa wane zai yi kuɗi, wane zai talauce, wane zai samu matsala a rayuwa, wane zai mutu, za a haifi wane. To a wannan lokaci aka saukar da Alkur'ani. Wannan ita ce sura ko kuma ita ce sura ta farko dangane da saukar da Alkur'ani daga ainihin Lauhil Mahfuz ila sama'id duniya, wato ila Baitul Ma'mur. Wannan ita ce sauka na farko, an saukar da shi ne kamilan a cike gaba ɗayansa. Sai sauka ta biyu kuma, saukar da Alkur'ani daga ainihin sama'id duniya ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, wato saukar da Alkur'ani daga wannan waje, wato saman duniya, lauhil Baitul Izza, zuwa ga manzon Allah. Wannan kuma yana faruwa ne dangane da wasu dalilai wanda in Allah yadda za mu zo gare su, sabuba da sukan janyo a cirato wasu surori ko wasu ayoyi daga sama, mala'ika Jibril ya saukar zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saukar wa Qur'ani zuwa ga manzon Allah tana da surori kamar yadda muka sani a hadithin Aisha, wanda farkon ainihin sura da aka fara wato saukarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce Iqra, kamar yadda hadithin ya zo a Sahihul Bukhari. Lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana garu Hira, wato wannan kogo da ya ware wa kansa na ibada, na keɓancewa jama'a dangane da bautawa Allah Maɗaukakin Sarki da manzon Allah ya kasance yana yi. Sai mala'ika Jibril ya zo masa a ainihin sura ta mala'ika. Manzon Allah yake cewa, manzon Allah wato mala'ika Jibril ya kama shi, ya ainihin matse shi, ya ce ikra, ka karanta. Ya ce ma ana bi ƙare, ban kasance mai karatu ba. Ya ƙara ce masa ikra, ya ce hatta balaga minnil juhud, har sai da na sha wahala, wato tsanani ya isa gare ni, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. A taƙaice sai da aka yi sau uku, sai mala'ika Jibril ya ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, wato kayi karatu da sunan ainihin ubangijinka wanda ya halitta. Wannan ita ce sura ta farko da ta fara sauka Alkur'ani, kamar yadda malamai suka inganta ko kuma kamar yadda malamai suka faɗa. To wannan sura ta farko kenan. Sannan akwai surori kuma kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada labari, wato mala'ika Jibril yakan iya zuwa masa a ainihin sura ta ɗan adam, kamar yadda yake zuwa a ainihin kamata Dihiyatul Kalbi, wato wani sahabi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda Allah ya masa ni'ima ta kyau na halitta. To manzon Allah yakan zo masa a wannan wato sura din. Amma magana mafi inganci, idan ya zo masa a wannan sura, bai ainihin wato sura ɗan adam, baya koya masa Alkur'ani. Abin da yake koya masa shine hadisi, kamar yadda muka sani shi kansa hadisi sauƙaƙƙe ne daga wajen Allah, dogaro da faɗin Allah da yake cewa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyin yuha. To idan ya zo yakan karanta masa ne wato hadisai da wasu hukunce-hukunce da ya kamata ya karanta mana, wato mu al'ummarsa, dangane da yadda za mu yi wa Allah da'a. To wannan ita ce kama ta biyu da ainihin wato mala'ika Jibril yakan zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan ma shine a taƙaice wato kaifiyat nuzulul Qur'an, shine kaifiya ya aka yi aka saukar da Alqur'ani. Kamar yadda muka faɗa, sura na farko shine saukar da shi munajjaman, wato a haɗe gaba ɗaya daga sama ta duniya zuwa ga daga Lauhil Mahfuz zuwa ga saman duniya, wato Baitul Izza. Sannan sauka ta biyu kuma saukar da shi daga sama ɗin zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dangane da wasu waƙi'a da take faruwa, sai Allah ya aiko da mala'ika Jibril ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine a taƙaice wato maudu'in namu zai tattauna akan, ko kuma abin da maudu'in namu ya ƙunsa dangane da yanayin saukar da Alƙur'ani mai girma. Za mu je kai tsaye insha Allahu zuwa ga abin da wato maudu'i na gaba. To ana nuna min lokaci yayi, daga nan za mu dakata insha Allahu, sai a ci gaba da wannan majalisi namu za mu ainihin wato faɗi Asbab na saukar Alkur'ani ɗin, wato za mu faɗi wasu misalai dangane da dalilin da yake sa Alkur'ani ya sauka zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka anan za mu dakata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أحفظ قرآني عسى يحفظني قرآني، وأرتقي في همتي ويرتقي بياني.
يا رب يا رحماني، يا رب يا مناني، وفق وجازي من سعى لخدمة القرآن.
يا رب يا رحمن، يا رب يا منان، وفق وجازي من سعى لخدمة القرآن، لخدمة القرآن، لخدمة القرآن، لخدمة القرآن.